أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode Allah subhanahu ta'ala da ya tara mu wannan masallaci na Agga Islamic Center, kuma mu saurari bita da wannan center take gabatarwa ko malaman wannan center din, wanda insha Allahu a yau za a yi zama na shida, yau 3 ga watan 3, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wanda ya daidai da 20 ga watan 10, 2020, wanda babban malaminmu yake gabatarwa mai tafsiri da shi da alaramman shi Sheikh Ibrahim Siddiq Almegari. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya amfanar da mu da abin da za mu ji. Falyatafaddal Sheikh mashkura ma'jura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na Agga Islamic Center da ke Dogire, Jimeta, Yola, a wannan rana na Talata, wanda ya dace da 3 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1442, wanda kuma shine ya dace da lissafin Nasara 20 ga watan Oktoba, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2020, domin ci gaba da wannan bita da muke yi dangane da hukunce-hukunce na cinikayya. To yau za mu tashi a inda mai littafi yake cewa ashurutu fil bai'i. Ashurutu fil bai'i, sharuɗan da mai saya zai saka ko kuma sharuɗan da mai sayarwa zai saka. Waɗannan sharuɗan kowanne yana iya sakawa, ko mai saya ko mai sayarwa zai iya ya saka sharuɗan da yake ganin zai jawo masa amfani, ko shi mai sayarwan ko mai saya, kowanne yana da daman ya saka irin waɗannan sharuɗan ne. Amma sharuɗan ɗin sun kasu kashi biyu: akwai sharuɗan da sun inganta a saka su, akwai kuma sharuɗan da ba su inganta ba. To kamin mu je ga waɗannan sharuɗan, za mu fara da me ake nufi da sharaɗi a wannan wurin. To sai yake cewa ash-shartu fil bai'i ilzamu ahadil muta'aqidaini sahibahu bima lahu fihi manfa'a. Yace abin da ake nufi da sharaɗi a wannan wurin shine ɗaya daga cikin masu ƙulla ciniki, ko mai sayarwa ko mai saya, ɗaya daga cikinsu sai ya saka wa ɗan uwansa wani sharaɗi wanda zai jawo masa amfani. Zai duba wannan sharaɗin ina sa zan samu maslaha, ko mai sayan ko mai sayarwa, kowanne yana da daman ya saka sharaɗi. To sai mai littafin ɗin ya ce ai sharaɗin kashi biyu ne: akwai sharuɗan da suka inganta a yi su, akwai kuma sharuɗan da ba su inganta a yi su ba. To sai ya fara da sharuɗan da suka inganta. Daga cikin sharuɗan da suka inganta sai ya ce an yashtarit al-ba'i'u rahnan mu'ayyanan. Ya ce yana daga cikin sharuɗan da suka inganta, mai sayarwa yana iya sa sharaɗi sai an yi masa jingina. Zan sayar maka da wannan motan, amma sai ƙarshen 2021. Wato kenan cinikin ɗin za a bayar da abin da aka saya, amma kuɗi kuma sai daga baya ne za a bayar. Irin wannan cinikin dama ya halatta shi ma. Akwai cinikin da wato hannu da hannu, za ka bayar da kuɗi sai ka karɓi kaya a lokaci ɗaya. Akwai cinikin da kuma wato za a karɓi kaya, amma kuɗi kuma daga baya za a zo a bayar.
Akwai cinikin da kuma za a bayar da kuɗi, amma kayan sai daga baya za a zo a karɓa shi kuma. Kowanne zai yi lokaci ɗaya a haɗa abun duka biyu, ga kuɗi ga kaya, in ba da kuɗi sai in karɓi kaya lokaci ɗaya. To zai yi kuma bani da kuɗi sai in saya kuma daga baya in an yi salari, misali wannan zai fi dacewa ga waɗanda suke kalman albashi. Shikenan sai ka ce to shikenan zan sayi, za ka je wajen mai sai da buhun shinkafa misali, to nawa ne buhun shinkafa? Sai ce dubu kaza ne. To sai ka ce amma sai an yi salari. Shikenan. To kaga yanzu ka saya amma baka biya ba. To irin wannan cinikin da za a bayar da abun za a bayar da shi, amma kuɗi kuma daga baya ne za a biya kuɗin. To shi idan mai sayarwan bai yadda da kai ba, zai ce to sai ka ba shi jingina, sai ka ba shi wani abu da zai riƙe, domin in ka sulale to sai ya sayar da abun din ya fitar da kuɗin shi. Bai saba da kai ba ko kuma bai yadda da kai ba, ka zo ka ce kana son buhun shinkafa foreign, to kila buhun shinkafa foreign kila zai kai 20,000 misali kawai nake bayarwa, to kila 20,000, kuma ka ce masa sai an yi salari, to bai yadda da kai ba sosai, sai ya ce to shikenan ne kan kawo wannan babban wayan da ke hannunka nan, kila wayanka ta kai 50,000. Kaga domin ka karɓi 50,000 naka nan za ka dawo ka ba da 20,000 ko? To sai ya riƙe wani abu da kuɗinsa ya kai abin da ka karɓa ko ya fi, sai ya riƙe zuwa lokacin da za ka dawar da kuɗinsa sai ka karɓi kayanka. To ya halatta mai sai da abu ya saka wannan sharaɗi, ba zan baka ba sai ka bani jinginan wani abu. Wannan ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Nana Aisha radiyallahu anha ta ruwaito cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama ishtara ta'ama min yahudiyyin wa rahanahu dir'an min hadid. Nana Aisha radiyallahu anha tace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sayi abinci a wajen ba Yahudi, to amma Annabi bai biya kuɗin ba a lokacin, sai ba wa ba Yahudin ɗin jinginan rigan yaƙi, shine rigan ƙarfe, zuwa lokacin da Annabi zai dawar da kuɗin abin da ya karɓa sai ya karɓi rigansa. To kaga ashe ya halatta irin haka. To kaga ba Yahudin nan domin hankalinsa ya kwanta sai Annabi ya bashi jinginan sulkensa. To idan mai sai da abu ya sharɗanta cewa ba zai baka bashi ba sai ka bashi jingina, to wannan sharaɗin ya halatta. Ya ce au daminan mu'ayyana, ko kuma ya ce ba zan baka abun ba sai ka kawo garanto. Lokacin da ka je ka ce kana son buhun shinkafa na foreign, to mutumin bai yarda da kai ba, sai ce to ba zan baka ba sai ka kawo garanto, ka kawo Alaji wane. Alaji wane ya ce to na ji na gani, shikenan. In kai ka sulale, Alaji wane zai biya. To ya halatta mai sai da abu ya ce sai ka kawo jingina ko kuma sai ka kawo garanto idan ba za ka biya hannu da hannu ba. In ba za ka biya hannu da hannu ba, to ya halatta mai sayar da abu ne ya saka maka wannan sharaɗi. To mai littafi ya ba da misali, ya ce mislu an yashtariya shakhsun min akhara thawban bi thamanin mu'ajjal. Yace misali mutum ne zai sayi riga, to amma kuɗi kuma sai daga baya. Wani yana sai da jallabiya, irin jallabiya yar Saudiyan nan, shikenan kai ɗan albashi ne, gashi kana son jallabiya ne amma baka da kuɗi a hannu. Sai ka ce to shikenan yau muna 20 ga wata, ba ni jallabiyan ne, nan da kwana 2 ko 3 za a yi salari, shikenan zan biya ka. Kaga yanzu ka karɓi kaya amma kuɗi kuma sai daga baya zaka baya. To in bai yarda da kai ba zai sa ma sharadi, to ba zan baka ba sai ka kawo jingina, sai ka kawo jingina, ka kawo wani abu a ajiye wanda daidai yake da misali kana da agogo na 15,000 misali, ko kana da eyeglass ɗin nan na 20,000 ko 50,000, sai ka ce to riƙe wannan eyeglass zuwa lokacin da zan dawo maka da kuɗin jallabiya. Jallabiya kila ba zai wuce 10,000 ba. Shikenan sai ka ce to riƙe wannan eyeglass ko kuma riƙe wannan agogon zuwa lokacin da zan dawar maka da kuɗinka, shikenan sai in karɓi abuna. To in ya sharɗanta haka, wannan sharaɗin ya halatta, ya halatta. Yace fa yashtari al-ba'i'u ala al-mushtari an yarhanahu sa'atahu. Yace misali ya sharɗanta cewa sai ya bashi jinginan agogonsa, ta yadda idan ya sulale to haƙƙinsa ba zai tafi a banza ba, sai je sayar da agogon nan Ya fitar da kuɗinsa, sauran canjin kuma sai ya aje masa, ran da ya dawo sai ba shi. To wannan misali na ɗaya kenan. Akwai misali na biyu, ya ce an yashtarita al-mushtari ta'jil ath-thamani aw ba'dahu muddatan ma'luma. Yace ya halatta wanda zai sayi abu sai ya jinkirta bayar da kuɗin ɗin zuwa wani lokaci zai bayar, ko kuma zai ba da rabi, rabi kuma sai daga baya. Shikenan, na je zan sayi mota, to mota aka ce min miliyan 2, miliyan 2 aka ce motar ne. To shikenan, sai in ce ma mai wannan mai sai da motar nan, to ga miliyan 1, bayan wata 3 shikenan zan zo in ba da sauran. To kaga a nan za a sharɗanta mini in kawo wani abu da zai tabbatar da wannan, misali in kawo garanto ko in kawo wani jingina ko jinginan wani abu. Yace akwai misali na uku, kamar mai sayan abun din ya siffanta abun din da wani sifa. Ina son mota amma ina son kalansa kaza. Zan sayi mota, zan je samu mai sai da dillalin motoci, sai masa to ina son sayi mota amma sharaɗi ta zama ja, sharaɗi ta zama baka, sharaɗi ta zama kaza. Yanzu kaga mai saya ne sa wannan sharaɗi. Ina son littafi, misali a nan muna da kitabu tauhid. Ina ji Sheikh Musa lokacin da yake cinikin wannan littafin ya kira mai sai da littafi, ina son littafi kaza amma ina son takardun sai zama ja. To yanzu mai takardun nan in ya kawo takardu mai fararen takardu, to shikenan Sheikh Musa ya halatta ya ce a kamar wannan bai cika sharadi ba, dama na ce mai jan takarda nake so. In ya kawo ba jan takarda ba shikenan ba za a karɓa ba. To kaga yanzu a nan wa ya sa sharadi? Ɗazu mai sayarwa ne ya sa sharadi, yanzu kuma mai saya ne ya sa sharadi. Zan sayi littafin Minhajul Muslim amma sharadi ya zama takaddunsa ja ne, saboda mai farin takarda kila zai kawo matsala na gani. To ya halatta ka sa wannan sharadi. Ya ce kuma ya halatta misali mai sayar da abu sai ya sa wani sharaɗi wanda amfanin zai dawo gare shi shi kaɗai. Sai dubi Alhaji Ibrahim sai ce to yanzu ina da gida Dogire, zan sayar maka da wannan gidan miliyan 50, amma sharaɗi sai za ka bar ni in zauna shekara ɗaya a gidan kuma ba zan biya haya ba. To ya halatta, ya halatta. Sai in dubi Alhaji Mahmud in ce masa to zan sayar maka da wannan motata amma sharaɗi sai za ka bani in hauta na sati ɗaya kyauta, dinga hawa sati ɗaya kyauta. To wannan ma ya halatta. Wannan ya halatta, irin wannan sharaɗin duka ya halatta. Yace to akwai wani misali kuma, ya ce an yashtari al-mushtari ala al-ba'i naf'an ma'luman. Yace ko kuma mai sayan ne shine zai mori abun wanda zai saya. Ɗazu kan mai sayarwa ne. Yace ba zan sayar ba sai in zaka bani in zauna shekara ɗaya. Zan sayi motan sai in zaka bani in hau na sati ɗaya ko na sati biyu. To na yanzu kuma an yashtari al-mushtari ala al-ba'i naf'an ma'luman. Shi wanda zai sayar ne zai sa sharaɗi, kuma sharaɗin shine zai mori sharaɗi. Misali ce to zan sayi yadi kaza a wajenka amma sharaɗi sai in zaka ɗinka mini. Ya wannan sharaɗi ma ya halatta. Kana sai da yadi, kai dilali ne na sayar da yadi, sai ce to shikenan ina son yadi 20, ina son babbar riga guda biyu, amma sharaɗi kai ne fa zaka ɗinka. To shikenan wannan sharaɗin ya halatta. To amma ba zan sa sharaɗi biyu ba, ba zan ce to kai ne zaka ɗinka kuma ɗinkin sai da zubi. To kaga yanzu na sa sharaɗi biyu, to baya halatta ka sa sharaɗi biyu. A ciniki ɗaya ba a sa sharaɗi biyu, sharaɗi guda ɗaya. Ga na sayi itace wanda zai cika masallacin nan a wajen wane, sai in ce to amma sharaɗi fa sai ka min faskare. To wannan ya halatta. Amma ba zan ce sai ka faskara su kuma sai ka ɗiba haka min gidana. Ya ga yanzu na sa sharaɗi biyu. To ba a sa sharaɗi biyu a ciniki ɗaya. In ka nace ka matsa, sharaɗi ɗaya kawai, sharaɗi guda ɗaya kawai za ka sa. Ya ba da wani misali, ya ce misali na sayi fruit a wajen wani, Zan sayi fruit ɗin nan a wajenka, amma sharaɗi sai in za ka yi dakon fruit ɗin ka je ka sami a nawa, ka je ka sami a mota na. In ba haka ba zan saya ba. Ka yadda in na saya za ka kinkimo shi ka je ka sami a mota? Eh, na yadda, shikenan. Shikenan, wannan sharaɗi ma ya halatta. To waɗannan misalan da muka bayar gaba ɗayansu, misalai guda biyar ɗin nan, dukansu sun halatta. Duka waɗannan misalan dukansu sun halatta. Mu kawo hujja mana da zai tabbatar da haka. Akwai hadisi wanda Jabir ibn Abdullah ya ruwaito, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ba'a jamalan washtarata dhahrahu ila al-Madina. Wannan hadisin zaka same shi a cikin Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sayar da raƙuminsa. To ya sayar da wannan raƙumin tun ana Makka, sai ya sa sharaɗi ga wanda ya sayi raƙumin. Ya ce to sharaɗi sai in zan koma Madina sai na hau wannan raƙumin ya kai ni Madina. Mai sayarwa ya ce na yadda. To kaga a nan annabi ya sayi raƙumi, a afwan, annabi ya sayar da raƙumi kuma ya sharɗanta cewa sai ya more wannan raƙumin ya kai shi Madina kyauta, sannan sai mai shi sai ya karɓa. Saboda haka wannan hadisin sai ya nuna ashe ya halatta ka sayar da dabba sai ka sharɗanta cewa za ka hau wannan dabban zuwa wuri kaza. Ya ce za a iya ƙiyasta abubuwa kuma waɗanda suke kama da wannan. Kamar misalin da muka bayar ɗazu, na sayar maka gida amma sharaɗi sai za ka bar ni in zauna shekara ɗaya ciki. Na sayar maka da mota amma sharaɗi sai za ka bar ni in dinga hawa na sati 2 zuwa lokacin da zan sayi wata. Duka waɗannan sharuɗan sun halatta. To shine mai littafin ya ce to fa hadhihi shurutu kulluha sahiha, duka waɗannan sharuɗan sun inganta, yalzamul wafa'u biha, dole a cika su. Waɗannan sharuɗan da aka ƙirga duka gaba ɗaya ya halatta a cika su. Sai ya ce dalilin da yasa aka ce waɗannan sharuɗan sun halatta, ya ce saboda zai dace da hikiman shar'anta cinikayya. Daman cinikayya an shar'anta shi don mu amfanar da juna, don mu amfanar da juna. To saboda haka sai aka ce waɗannan sharuɗan duka sun halatta, sun halatta dukansu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kamar yadda ya zuwa cikin Tirmidhi, a duba hadisi na 6034, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al-muslimuna ala shurutihim, musulmai suna kan sharuɗansu. Idan na sama sharaɗi bai saba ma alƙur'ani ko hadisi ba, dole ka cika shi, dole ka cika. Al-muslimuna ala shurutihim, musulmai suna kan sharuɗansu. Sai annabi ya ce illa sharɗan harrama halalan, sai dai sharaɗin da ya haramta halal. Ka sa sharaɗi, wannan sharaɗin ya haramta abin da yake halal. Au ahalla haraman, ko kuma ka sa sharaɗin da ya halatta haramun, abu ne haramun sai sharaɗin da ka sa ya halatta shi. To irin waɗannan sharuɗan ba su halatta. To amma kowane sharaɗin da bai halatta haram ba ko bai haramta halal ba, to shikenan irin wannan sharaɗin ya halatta. Zan aurar maka da ƴata, amma sharaɗi sai in zaka biya mata jami'a, zaka biya mata ta je ta karatu a university, ka ce ka ji ka gani, to sai ka cika. Ko kuma ƴarka ta gama digiri, wani ya zo ya ce zai aure ta, kuma kaga alaman ustazu ne, ustazai kuma ba sa son mace ta je ta yi aiki, to za ka sa sharaɗi, ‘yata ɗin nan na sha wahala na kashe mata kuɗi, ta university, ta yi digiri, tana da digiri, ta je ta yi zaman gida kawai. A zan aura maka da ita, amma sharaɗi sai in za ka bar ta ta yi aikin gwamnati, kuma za ta fita da fita irin na musulunci, za ta rufe jikinta, ba za ta zauna da maza ba, duka sharuɗan da Allah ya shar'anta za ta bi. Kai kuma ka yadda kawai ta je ta yi aiki. To in ka ce eh, shikenan, yanzu sai ka cika wannan sharadi. Annabi ya ce almuslimuna ala shurutihim, musulmai suna kan sharuɗansu. To waɗannan kaɗan daga cikin sharuɗan da suka halatta kenan. Akwai wasu sharuɗa kuma waɗanda ba su halatta ba. Akwai sharuɗan da ba su halatta ba. Yace na ɗaya sharaɗi ne sharɗun fasidun yubtilu ma'ahu al-aqd.
Yace akwai wani sharadi, na ɗaya sharadin ba mai kyau ba ne, ɓataccen sharadi ne, sannan kuma zai rusa ciniki. Na ɗaya sharadin bai da kyau, na biyu kuma wanda ya sa wannan sharadin zai sa cinikin ya ɓaci, za mu rusa cinikin ne. Misali ya ce kashtiraqi aqdin fi aqdin akhar, ya ce misali ciniki ɗaya ne amma akwai kulli biyu. Zan sayar maka da wannan mota nawa, amma sharadi ka sayar min da gidanka. To kaga yanzu an yi ciniki biyu a ciniki ɗaya. Cinikin da muke yi cinikin mota, to me alaƙan cinikin mota kuma da cinikin gida? Kaga yanzu ka haɗa ciniki biyu lokaci ɗaya. Zan sayar maka da motar nan, amma sharadi kai kuma ka sayar min da gidanka. To wannan baya halatta, baya halatta, baya halatta a yi sharadi, a yi ciniki guda biyu a lokaci ɗaya. Annabi ya hana wannan. Ka duba Tirmidhi, ka duba Nasa'i, hadisin Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallama naha an bai'ataini fi bai'a. Annabi ya hana ciniki guda biyu a ciniki guda ɗaya. 2 in 1, ba a 2 in 1. Ciniki guda biyu amma kuma a cikin ciniki ɗaya. Zan sayar maka da mota, sharaɗi kai kuma ka sayar min da gidanka. To wannan cinikin ya rushe. Sai in ce to na fasa sayan motan ka ne, ba shi kenan ba, an gama ai, na fasa. To irin wannan baya halatta. Ko kuma misali ina da plot, misalin ce to ina da plot a nan Dogire 50 by 100, zan sayar maka da shi, amma sharaɗi kai kuma za ka bani bashi miliyon 20. To baya halatta wannan cinikin, baya halatta, domin an haɗa ciniki da bashi abu guda biyu. Ga ciniki shine filina da zan sayar maka, ga kuma bashi wanda ni zan baka. To yanzu an haɗa guda biyu, an haɗa ciniki da bashi. Annabi kuma ya ce la yahillu salafun wa bai'un, ba a haɗa ciniki da bashi, guda ɗaya za a yi, ko ciniki ko bashi. Amma haɗa duka biyu, zan sayar maka da filina amma da sharaɗin kai kuma za ka bani bashi kaza. To wannan baya halatta. Annabi ya hana wannan. Annabi ya ce la yahillu salafun wa bai'un, baya halatta a haɗa abu guda biyu, ciniki da bashi. A'a, sai a zaɓi ɗaya, ko ciniki ko bashi, kar a haɗa su duka biyu a ciniki ɗaya. Ya ba da wani misali, ya ce aw yabi'uhu ardahu bi sharti an yu'ajjirahu darahu, ko kuma ya ce to yanzu zan sayar maka da wannan plot nawa, amma sharaɗi sai in zaka bani hayan gidanka. A shi ma baya halatta, baya halatta sam. Mun gane? Baya halatta. To a ƙarshen hadisin sai annabi ya ce wala shartani fi bai'in, sannan baya halatta a yi sharaɗi guda biyu a ciniki ɗaya. Ciniki guda ɗaya amma an sa sharaɗi guda biyu. Ga itace na ɗin nan na sayar maka, sai to a ba zan saya ba, sai ka zo ka faskara shi, sannan kuma sai ka nemo mota ka ɗiba ka je ka sauke min a gidana. Ka sa sharaɗi guda biyu, za a faskara, za a nemo mota a zo a ɗiba, sannan a je a sauke. To sharaɗi guda biyu baya halatta. Annabi ya hana wannan. A ƙarshen hadisin sai annabi ya ce wala bai'u ma laysa indak, haka kuma baya halatta ka sayar da abin da ba naka ba, abin da ba naka ba. Sai ka fita wajen nan ka dubi motan wani, sai ka ce to na sayar maka da wannan motar. A'a, baya halatta, ba naka ba ne. Ko ka kalli tsuntsun da yake firewa sama ka ce to shikenan na sayar maka da wannan tsuntsun nan, ka gan shi ko? Ko ka ce to kaga kifaye na da cikin wannan kogin na sayar maka da su. Baya halatta. Duk abin da baka iya mika shi to bai halatta ka sayar da shi ba. Haka kuma duk abin da ba naka ba baya halatta ka sayar da shi. Abin da ba naka ba ba za ka sayar da shi ba. To wannan misalan da muka bayar duka yana ɓata ciniki. In an sa an kawo wannan sharaɗin, cinikin ya ɓaci, cinikin ya ɓaci. To akwai na biyu kuma wanda sharaɗin bai da kyau amma baya ɓata ciniki. Ko da an yi shi to ciniki bai ɓaci ba, duk da cewa sharaɗin ɗin ba za a cika shi ba tunda ɓataccen sharaɗi ne. Wanda ya sa sharaɗin da bai da asali to wannan ba za a kula da shi ba. Shine ya ce annau Thani shartun fasid, akwai sharaɗin da bai da kyau, ɓataccen sharaɗi.
Amma la yubtilu ma'ahu al-aqdu, baya ɓata ciniki. In an kulla ciniki, cinikin ba zai rushe ba. Yace misali, an yabi a sayyaratahu li shakhsin wa yashtarita alaihi alla yabi'aha. Ce to zan sayar maka da wannan mota ta, amma akwai sharadi ɗaya, kar ka sayarwa kowa. To yanzu wannan ɓataccen sharadi ne, sai ka sayi motar kuma ya halatta ka je ka sayar. Ka tashi ka sayar, ya halatta, domin ya kawo sharaɗi wanda bai da kyau. Sharaɗi ne wanda bai da kyau. Dama in na sayi abu, abun ya zama mallaka na, ina da ikon jujjuya shi, in sarrafa shi yadda na ga dama. To ya taya zaka ce zaka sayar min da mota amma da sharaɗin kada in sayarwa wani, ko kada in bawa wani kyauta, ko kada in yi tafiya da ita? To kaga waɗannan duka shurutun batila, sharuɗa ne ɓatattu, sharuɗa da ba su da kyau, amma ba zai hana cinikin kuma ya inganta. Saɓani na ɗazu, na ɗazu kan cinikin ba zai inganta ba, amma waɗannan ciniki ya inganta, amma sharuɗan ne ba su inganta ba, ma'ana ba za ka aiki da su ba, sai ka yi kamar baka ji ba. Shikenan, ya kai ka duk inda zai kai ka, kai ne kake da gaskiya, kai ne kake da gaskiya. Yace fal bai'u fi hadhihi al-amthila sahihun, ya ce ciniki a wannan wurin ya inganta, amma sharuɗan ɗin ba za mu kula da su ba, ma'ana ba za mu zartar da sharuɗan ɗin ba. Ba za mu zartar da waɗannan sharuɗan ɗin ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu ƙa'ida a cikin hadisi wanda ya zo a cikin Bukhari da Muslim, hadisi na 2729, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu shartin laysa fi kitabillah fa huwa batil. Duk wani sharaɗin da babu shi a cikin Alqur'ani, ma'ana Alqur'ani bai tabbatar da shi ba, to wannan sharaɗin ɓatacce ne, ba za a kula da shi ba, ba za a zartar da wannan sharaɗin ba. Annabi ya ce wa in kana mi'ata shartin, ko da sharaɗin ya kai 100, shikenan ba za ka zartar ba. Da ya sa maka waɗannan sharuɗan, na sayar maka da mota, amma kar ka ba da ita kyauta, kar ka bayar da ita haya, kar ka sayar da ita. Ya sa wasu sharuɗa, ko da sharuɗan sun kai 100 ko sun fi 100, in ji Annabi ya ce ba za ka kula da waɗannan sharuɗan ba, ba za ka zartar da su ba. Ya zama maganan banza kenan, ya zama maganan banza, ba za a zartar da irin waɗannan sharuɗan ba. Amma ciniki kam ya inganta. To wannan darasin ya ƙare a nan, sai wani sabon darasi. Ya ce shuruɗul bara'ati min kulli aibi, sharuɗan kuɓuta daga dukkan aibi. Misali ɗan kasuwa ya ce to shikenan, yanzu ni ina sai da kayan wuta, ina sai da AC, ina sai da fanka, ina sayar da kaza, ina sayar da kaza, amma duk wani aibin da ka samu ni ba ruwana, ba ruwana. Ya halatta ɗan kasuwa ya haka? Maganan banza ne shi ma. In an je an samu baya aiki, za a mayar mishi da kayan shi. Ko da ya rubuta ya manna a shagon shi, duk wani aibin da aka samu a kayan da aka saya a shagona ni fa ba ruwana, a garyan shi ne, garyan shi ne. In an saya an samu aibi, za a mayar mishi da kayan shi, ya canza ko ya mayar da kuɗi. To shine yayi tambaya nan, ya ce hal yabra'u al-ba'i'u idha ishtarata al-bara'ata min al-uyub? Shin idan ɗan kasuwa ya sharɗanta cewa ni duk wani aibin da aka samu a kayana ni fa ba ruwana fa, kaga na mana takarda ma na sa a kofan shagona, ka kalla, ba ruwana, to wannan maganan banza yake yi, ba ruwan shari'a da wannan maganan nashi, ba za a zartar da wannan maganan nashi ba. To sai mai littafi ya ce la yaqulu al-amra min ihda halatayn, ya ce waɗannan abubuwan za mu iya samun su a wurare kamar guda biyu haka. Wuri na ɗaya, idan kana al-mushtari ya'lamu bil aib, idan mai sayan ɗin ya san aibin ɗin. Misali da ya zo siyan AC ne, sai ce to wannan AC yana da matsala kaɗan, matsalansa shine baya sa sanyi sosai. In kana son sanyi sosai sosai, to wannan baya yin sanyi sosai. Ko kuma aibin ɗin a fili yake, mai siyan zai gani wani ƙafa a karye yake ko a fashe, kana gani sai ka ɗauka shi a haka. Kana gani ga wani wuri ya ɗan fashe ko ya ɗan ƙuje, wato aibin ɗin da yana nan a fili. Yace idan aibin ɗin ya kasance a fili, to shikenan. Sannan shi mai sayan kuma daman tun farko ya ce ni duk wani aibin da ka samu a kayana ba ruwana fa. Yace fa innahu yabra'u wa la yahiqu lil mushtari an yarudda alayhi sayyara min ajli hadha al aib.
To ya ce idan abin da ya sharɗanta ɗin ya kasance a fili za a iya gani. Sai ya ba da misali da mota. Ya ce to wannan motan tana da matsala. Mai matsalanta? Ba ta da isasshen mai. Wannan misali ne na Saudiya. To ya ce to wannan motan yanqusuha zaituha, ba ta da isasshen mai. Shikenan idan ya riga ya gaya maka, to shikenan ga aibin ɗin, ko kuma aibin ɗin a fili yake wanda kana gani kai da idonka kana gani. Yace a nan kam fa innahu yabra'u, a nan kam ya kuɓuta. Wala yahiqu lil mushtari an yarudda alaihi, baya halatta ga wanda ya sai din ya miyar. Idan aibin din yana nan a fili kana gani, shikenan kai ne ka zai zaka sayi mota. Bari mu ba da misalin da mu za mu fahimta a nan Najeriya. To ka je zaka sayi mota, sai ka ga salansa wato yana ja a ƙasa, hancin salansa a ƙasa, ko kuma ga wani ga taya ya sauka, kana gani, kuma ka biya kuɗi a haka ne. Wato wani aibi ga wani aibi wanda a fili yake kana gani. To in haka ne kuma wancan ɗin dama ya ce ya sharɗanta ni duk wani abu da aka saya wajena, duk wani aibi ba ruwana da shi. To sannan sai aibin ɗin ya zama to gashi a fili. To mai littafi ya ce a nan kan babu laifi, babu laifi, zai kuɓuta in ka dawar a nan, tun da abu ne a fili kuma dama ya sa sharaɗi, duk wani sharaɗi ni ba ruwana, a duk wani aibi da aka samu a kayana ba ruwana. Sannan sai aibin ya kasance a fili ana iya gani. To in ka saya a haka, to baka da daman ka dawo da shi. To wannan na ɗaya kenan. In aibin ɗin a fili yake, to baka da daman ka dawo da shi. To akwai misali na biyu, ya ce idza lam ya'lam al-mushtari bil aibi, idan mai sayan ɗin bai san aibin ɗin ba, misali aibin ɗin a ɓoye yake, aibin ɗin ba a bayyane yake ba. Misali inji ne, kaga galibi inji in ba ka ce a tayar da motar ɗin ba, ba za a gane ƙarfin injin ɗin ba. Wani aibi wanda yana nan a ɓoye, sai an yi bincike ake iya ganewa. Ya ce wa sharɗal ba'i'ul bara'ata min kulli aibin, sannan ya sa sharaɗi shi ma cewa ba ruwana da duk wani aibin da zaka samu a motar nan, amma sai aibin ɗin ya kasance a ɓoye yake. Ya ce to a nan gurin kam bai da haƙƙin, wannan ba haƙƙinsa ba ne. In aibin ɗin baya nan a bayyane, aibin ɗin a ɓoye yake, ya ce a nan kam annal ba'i'a la yabra'u min al-aibi, ya ce a nan gurin shi mai sayarwa ba zai kuɓuta ba, ma'ana za mu dawar masa da abun. Ya ce sawa'un akana ya'lamu bihi inda al-bai'i aw lam yakun ya'lam. Ya ce kuma wannan aibin da aka samu a ɓoye, ko ɗan kasuwan yana sane da shi ko bai baya sane da shi. Don wani abun zai yi ya sani sai ya ɓoye, zai yi wani abun kuma bai sani ba, shi ma kansa bai sani ba. To ya ce to in an samu aibi wanda yake a ɓoye daga baya aka gano shi, ya ce to ɗan kasuwan mai sayar da abun ne ko ya sani ko bai sani ba, to a nan wanda ya saya yana da ‘yanci, yana da haƙƙi ya dawar da wannan abun, a canza masa ko a rage masa farashi. Za a yi ɗayan biyu kan, ko a canza a bashi wani, ko a rage kuɗi, ko kuma a mayar mishi da kuɗin shi ya je saya a wani wuri. Ya ce domin a nan gurin idan aka bar shi a haka, ya ce to wannan an samu algus a ciki, an samu algus. Ya ce sannan kuma an samu ɓoye wani aibi a ciki. Kuma hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, annabi ya ce man ghashana falaysa minna, duk wanda ya yi mana algus to baya tare da mu. Ya ce wa in kana la ya'lamu fal bai'u bi hadha ash-sharti fihi jahalatun wa ghararun. To ashe misalin da ya bayar yanzu, idan mutumin din ya san da aibi ne, ya san motar nan tana shan mai sosai, in za ka sayar da motanka kuma tana shan mai, tana shan mai sosai, to sai ka faɗa ce motar nan tana da matsala kaza, ko kuma tana da matsalan giya. Duk wani matsala za ka faɗa. In ka yi rufa-rufa ka ɓoye, to shikenan ka yi algus, ba za a karɓa ba. To amma idan akwai wani aibi da yake a ɓoye, kai mai sayarwa ma baka sani ba, to a nan ba za ka yi laifi ba, ba za ka yi laifi a nan gurin ba. Ya ce to Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana sayar da abu a cikin duhu. To wannan sai nuna maka kenan a sai in zaka sayar da abu sai ka tabbatar da abun. Menene matsalolinsa in akwai matsaloli. Idan kuma bai da matsaloli, kaga ka san bai da matsaloli. Komai za a yi shi kenan wato a fili, a bayyane, ba a yin abu a cikin duhu. Yace wa bina'an ala dhalika fa innal mushtari idha ishtara as-sil'ata bi hadha ash-shart thumma wajada biha 'ayban fa innahu yathbutu lahu fil khiyari, yathbutu lahu al-khiyar fi imsak as-sil'a aw raddiha bi hadha al-'ayb. Yace a nan idan mutum ya sayi abu sai zai samu abun yana ɗauke da wani aibi. Yace to wanda ya sayan nan yana da zabi, yana da zabi, imma ya mayar da wannan abun a canza masa a bashi wani, imma kuma a rage kuɗin abun, imma kuma a mayar mishi da kuɗin shi je sayi wani abu. Ka sayi waya, shikenan, kadar misali wayan da ka saya second hand ne misali. To lokacin da za ka saya sai aka guda maka komai yana yi, komai yana yi, ashe na yaudara ne, don su masu sayarwa suna iya yin haka. Abun sai ya yi aiki na yan wasu mintuna, sai daga baya sai abun ya faskara. Shikenan a gaban ka an gwada abun yana yi, shikenan bayan ka tafi ka koma gida ka sake kunnawa wayan ma ya ƙi kunnuwa ma kwata-kwata, baya ma kunnuwa. To a nan ya halatta ka koma wajen mai shagon nan, to wani abun fa akwai matsala, kunna shi. Sai kiki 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 ma ba zai iya kunnawa ba. To shikenan a nan akwai zaɓi biyu, in ma ya mayar maka da kuɗinka, in ma kuma ya canza. Za a yi ɗaya biyu. Shine ce yathbutu lahu al-khiyar, shi wanda ya sayan yana da zaɓin ya yi haƙuri a haka ko kuma a mayar mishi da kuɗin shi in an samu akwai matsala. To wannan darasin shi ma ya ƙare. Darasi na gaba shine zan sayi abu, to amma ban da cikakken kuɗin abun ɗin. Zan je sayi abu, misali zan je sayi agogo, kaddara agogo ɗin 2,000 ne. Agogon ya yi min kyau, ana sayar da wannan agogon 2,000. Agogon ɗin za a sayar da shi 2,000. To ni kuma abin da yake hannuna gaba da baya 500 ne, kuma har ga Allah ina son wannan agogon, ina son shi. To shikenan a nan ya halatta in je in bayar da wani abu, sai in ce mai shago to ka riƙe wannan ka bani kwana 3. Bayan kwana 3 zan cikito maka kuɗinka, shikenan sai in karɓi wannan abu. To ya halatta sai ka je ka ba da kuɗi. To amma iya kwanakin da aka haddace, ka ce kwana 3 ko? To bayan kwana 3 in baka zo ba ya halatta ya sayar. In ya so in ka zo sai ka karɓi kuɗinka. To amma in bai kai kwanakin da kuka ƙayyade ba, ba ya halatta ya sayar. In ya sayar ya aikata haramun, ya aikata haramun. Ya ba da wani misali a nan, ya ce misali arada Abdullahi an yashtari sayyara wa lam yakun ma'ahu ma yakfi li shira'iha wa khashiya an yashtariha ghayruhu. Yace misali wani mutum ne sunan shi Abdullahi, sai yana son ya sayi mota, to amma kuɗin da yake hannunsa bai kai ya sayi wannan motan ba. Kaddara motan ɗin Siyana ce, Toyota Siyana, kaddara an ce masa miliyan 2, shi kuma rabin miliyan ne kawai a hannun shi. To shikenan a nan ya halatta ya ce wa mai dillalin wannan motan, ya ce to ga rabin miliyan ka bani wata ɗaya, ko ka bani sati 2, ko ka bani sati 1, insha Allah zan cikito kuɗin ɗin sai in ɗauki mota. To wannan iya kwanakin da kuka ƙayyada, to ya zama wajibi ya jira ka a cikin waɗannan kwanakin. Amma in ya wuce kuma to yana da daman ya sayar. In ya sayar ba za ka ce ya ci amana ba. A daman kun ƙayyade kwanaki, shi yasa ba za a bar abun a duhu ba, za a ƙayyada kwana kaza sannan a riƙe kuɗin ɗin. In ka zo cikin kwanakin za ka samu abun, idan kuma kwanakin ya wuce to shikenan za a sayar da abun sai a aje maka kuɗinka. In ka zo shikenan sai ka karɓi abunka. Sai ka karɓi abunka. To wannan shine wannan darasin kenan.
To sannan sai darasi na gaba shine alkhiyar. Alkhiyar, darasi na gaba shine alkhiyar, wato shi wanda yake sayar da abu yana da zaɓi na ya sayar maka ko ya ƙi sayar maka. Haka ma kai ma da kake saya kana da daman ka fasa cinikin ne, ka fasa. Amma akwai sharaɗi, akwai sharaɗi. Ya ce to wannan zaɓin ɗin a da farko tukuna ya gaya mana abin da ake nufi da zaɓi, ya abin da ake nufi da zaɓi. Ya ce talabu khairil amraini min imdha'il bai'i aw fasqihi. Ya ce shine in na ga dama in zartar da cinikin, in na ga dama kuma in fasa. Wannan shine ake ce masa khiyar. Ko mu tabbatar da cinikin ɗin mu tafi akan na saya, kai kuma ka sayar min, ko kuma mu fasa. Ya ce to wannan zaɓin tabbatar da ciniki ko rusa shi, ya ce yana zuwa a fuskoki da yawa. Ya ce na ɗaya akwai khiyarul majlis, zaɓi na inda muka ƙulla cinikin. Ya ce abinda ake nufi inda muka ƙulla cinikin, mun ƙulla ciniki a shagonka, ko kuma mun ƙulla cinikin ne a waya. Na kira ka sai muka yi magana da waya. To ina kashe waya to ciniki ya sha. Duk wani aibi da ya faru bayan na kashe waya baka da zaɓi kuma. To idan kuma gaba da gaba ne, gani ga ka, shikenan. Nawa ne wannan wayan? Dubu kaza ne wannan wayan, 50,000 ne. Shikenan sai na ƙirga 50,000 na baka. To sai muka ci gaba da hira, muna ta hira, muna ta hira. To ina danne danne, ina danne danne, shikenan sai na samu ai wayan din baya ganin memory. Misali na ɗauko USB na sa, ko na ɗauko flash na sa, wayan din ba zai gani ba. Ko kuma in na sa memory card, wayan din baya ɗaukawa. Na gane dai wayan din yana da matsala. Bayan mun gama ciniki fa, amma mun zauna muna hira. Ko kuma wani abokina ya zo ya same ni, muna hira, muna hira. Daga baya sai na samu abin da na saya yana da matsala. To tunda ina nan a wurin, kai ma da ka sayar min kana nan, to ina da daman fa in ce kaga wani abun kana yana da matsala, ba ni kuɗi na, na fasa, na fasa. To shine anan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu ka'ida. Ka duba hadisi wanda ya zo cikin Sahihul Bukhari wa Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-bay'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Sai Annabi ya ce fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in katama wa kadhaba muhiqat barakatu bai'ihima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai saya da mai sayarwa suna da zaɓi matuƙar ba su rabu da juna ba. Mai saya da mai sayarwa suna da zaɓi tabbatar da ciniki ko rusa ciniki matuƙar ba su rabu da juna ba. Inda suna nan a wurin babu wanda ya tafi, mai sayarwa bai tafi ba, mai saya bai tafi ba, to suna da zaɓin tabbatar da ciniki ko rusa cinikin ɗin matuƙar ba su rabu ba. A nan kuma ba za ka yi wayo ba fa, ba za ka yi wayo ba. Wani ɗan kasuwan ba zai maka yaudara, ya san wannan abun yana da matsala, ya san abun yana da matsala. Saboda haka in ya sayar maka to sai ya yi maza maza sai ya tashi ya tafi wani wuri, sai ya barka da ɗan abin nan nashi, ɗan shagon shi, yau ɗan gidan shi. Kaga yanzu a nan kun rabu ko? To irin wannan cuwa-cuwa da za ku yi, ko kuma kai ne ka gane wannan wayan ɗin yayi arha sosai, shikenan sai ka kwashe arha, shikenan. To kana tsoron kada wani abokin shi ya zo ya samu ya ce, wannan abu kaza ka sayar da shi a kaza, ai ya tashi akan wannan farashin ai. Kana jin tsoro kada ya ce na fasa fa, wannan abun ya tashi, za ka ƙara ne ko fasa? Sai kai kaman ka dan zagaya haka, kaga yanzu kun rabu. To irin wannan zagayawa domin ka cutar da ɗan uwanka baya halatta. Ana nufin rabuwa na haƙiƙa, kun rabu ne na haƙiƙa, ba wai na yaudara ba, kamar yadda zai zo ya ba mu misalai a nan gaba. To rabuwa na haƙiƙa, to in kun rabu rabuwa na gaske ba na cuwa-cuwa ba, to ciniki ya sha. Ciniki ya sha. Sai dai idan abun yana da matsala ne. Idan abun yana da matsala to a nan gurin kam to za a fasa. Amma in abun bai da matsala to ciniki ya sha. Ƙila ka sai abun sai daga baya ka koma gida, madam ta ce a ai an kawo Su waɗannan super wax ɗin nan fa an kawo. Eh, hajiya ta ce an kawo super wax ɗin nan, kuma kai kuma kuɗin ɗin ba zai gama cika ba, ba za ka bari ka koma ka fasa. A'a, ba magaran fasawa. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to albayyani bil khiyari, masu siya da masu siyarwa suna da zaɓi matuƙar ba su rabu da juna ba. To sai Annabi ya kawo ƙa'ida, sai Annabi ya ce fa in sadaka, idan suka yi gaskiya, shi mai saya ya yi gaskiya, bai yi ƙarya a ciki ba, haka mai sayarwa ma ya faɗi gaskiya, wa bayyana kuma suka bayyana abu, Annabi ya ce to burika lahum fi bai'ihima, za a sanya musu albarka a cikin cinikayyansu. To ana son kowanne kada ya yi ha'inci, kowanne kada ya ha'inci dan uwansa, mai sayarwa kada ya yi ha'inci, shi mai saya ma kada ya yi ha'inci, kowanne su ya faɗi gaskiya. To amma Annabi ya ce wa in kadaba, amma idan suka yi ƙarya, ko mai saya ko mai sayarwa, ɗayan su sai ya yi ƙarya, wa katama, suka ɓoye aibin abun, abun yana da aibi amma aka ɓoye aibin, aka yi rufa-rufa, aka zartar da ciniki akan haka, Annabi ya ce muhiqat barakatu bai'ihima, to za a shafe albarkan wannan ciniki. Duk ɗan kasuwan da yake cuwa-cuwa, yake ha'inci a kasuwancinsa, to Allah subhanahu wataala zai kwashe albarkan wannan kasuwanci. Sharaɗi domin albarka, ka samu albarka a kasuwancinka, ka dinga yin gaskiya. In abunka yana da aibi ka faɗa, wanda ya ga dama ya saya, wanda ya ga dama ya bari. Wannan abun fa yana da matsala kaza da kaza da kaza. Kaga in ya ga dama ya saya a haka, ya ga dama kuma ya bari, kaga kai baka cuce shi ba. Amma wani sai ya rantse maka ya ce wannan abun bai da matsala, alhali yana da matsala. To shi yasa ya ce wa yathbutu khiyar al-majlisi ma lam yatafarraq al-muta'aqidani bi badanihima. Yace matuƙar mai saya da mai sayarwa ba su rabu da jikinsu ba daga inda suka kulla cinikin, to matuƙar ba su rabu ba, ko rabuwa mai tsawo ko rabuwa mara tsawo, in dai ba su rabu ba, shikenan ciniki ya tabbata. Ya saya shi kuma ya sayar maka, ko kuma ya sayar maka kai kuma ka saya, shikenan bayan kun rabu, to shikenan babu wani zaɓi kuma, sai dai in abun yana da matsala. In abun yana da matsala kam, to shikenan za a fasa. Yace wa idza kana al-aqdu qad tamma bil hatif, ya ce idan an kula ciniki din da waya ne kuma, fa muddatul khiyari hatta intiha al mukalama. Yace to in da waya ne zai, to ya ce to lokacin da aka katse wayar ne, aka kashe waya, shikenan an gama ciniki, an gama ciniki. Matuƙar an kashe waya, to shikenan ciniki ya tabbata. To gobe insha Allah in mun zo sai mu duba nafyul khiyari aw isqatihi, yadda za a yi a rusa cinikin ne, a rusa zaɓin da muka yi, sai in rusa shi ko in tabbatar da shi. Yaya ake yi? Shin za a yi shi na tsakani da Allah ko za a yi shi ne na cuwa-cuwa? A wajen za mu tashi insha Allah, in Allah ya kai mu gobe sai mu tashi a wajen insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ikon aiki da shi, abinda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Yanzu za mu miƙa abun magana zuwa ga babban malamin mu Malam Musa, ya yi mana taliki biiznillah.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Da farko malam ya magana akan abin da ya shafi sharaɗi wanda zai tabbatar da ciniki, kuma ce yana daga cikin sharuɗan su kasance ba cutarwa a ciki. To sai ke da wajibi ne idan mutum zai saya ko kuma ya sayar, ya kasance ya bayyana aibin abin da yake sayarwa, ba kamar yadda muke tafiya a yau ba. Mutum ya sai kayan shi yana da aibi, amma bai zai iya bayyanawa ya ce gashi laifin kayan shi ba. A musulunci da ake buƙata shine mutum ya fitar da mai kyau da marasa kyau ya ajiye su, kowa ya zo ya saya daidai gwargwadon ƙarfinsa, ko kuma idan kaɗan yake so ma dai ya san ɓatar gashi ya saya. Amma za ka ga mutum sau da yawa wanda suke sai da kayayyaki, sai ka ga mutum zai cakuɗa maka mai kyau da marasa kyau, musamman abin da ya shafi abinci. Wannan duk za ka ga muna tafiya da shi, kuma mu musulmai mu muke tafiya da wannan. To idan muka duba shi yasa yawanci sai ka ga ana tafiya ɗin amma babu albarka a cikin tafiya ɗin, ba don wani abu, domin me ana tafiya ba gaskiya a ciki. Kun ga hadisin da Malam ya karanta mana da ƙarshe ke cewa idan har suka yi gaskiya, To Allah zai sa albarka a cikin kasuwanci ne. To sai kenan a kasuwanci ana buƙata ya kasance mai akwai gaskiya. Don haka abin da yake wajibi akan wanda zai siya ko ya sayar, to dukan su kasance akan gaskiya, ya kasance kuma akwai amana a ciki. Mutum abin da yake yi ya kasance ya san cewa amana ne, kuma za a tambaye shi game da wannan amana ɗin. Na ga wannan dai shine a taƙaice abin da malai magana, kuma yana gan lokaci yayi za mu tsaya nan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala amfanar da mu da abin da malai ya faɗa. Assalamu alaikum warahmatullahi.